إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mu a wannan masallaci mai albarka na Tirayen a wannan rana ta Lahadi, 6 ga watan 11 shekara ta 2022 miladiya. Mun haɗu domin ɗorawa daga inda muka tsaya cikin karatu na littafi na Manzumatul Qawaid al-Fiqhiyya na al-Imam Sa'idi rahimahullahu ta'ala, wanda za mu tashi ina ga baiti na 31. Haka ne? Baiti na 31 za mu tashi. Shi ne? Na? Wa mutlifin mu'dhihi laysa yadmanu, haka ne? Ba'da difa'i billati hiya ahsanu. Mala ya ce wa mutlifin mu'dhihi laysa yadmanu ba'da difa'i billati hiya ahsanu. Yace wa mutlifin mu'dhihi, wanda ya lalata abin da zai cutar da shi, laisa yadmanu, ba za a ce ya biya wannan abun ba, ba'da difa'i, bayan ya kare kansa, billati hiya ahsanu, da abin da yake shine mafi kyawu. Wa mutlifin mu'dhihi, wanda ilalata abin da zai cutar da shi, laisa yadmanu, ba zai biya ba, ba'da difa'i, bayan ya kare kan nasa, billati hiya ahsanu, da abin da yake shine mafi kyawu. A cikin wannan baiti malam yana ishara zuwa ga mutumin da wani abun cutarwa ya tunkare shi, sai ya ƙoƙari ne ya kare kansa daga wannan abun da zai cutar da shi. To garin kare kan nasa, idan ya bayu zuwa ga lalacewar wannan abun da ya to zai cutar da shi ɗin, malam sai ce to ba za a ce ya biya ba. Ka kaddara cewa kana cikin tafiya, sai gadan-gadan mashin ya taho ya ƙwace daga hannun wani, ya taho kanka zai kifar da kai, zai kayar da kai. Sai kai ƙoƙari na ka ture mashin ɗin saboda kada ya ji maka ciwo. To idan ka ture wannan mashin ɗin, sai aka yi rashin sa'a, dandoji ko fitila ko wani ƙarfe sai kakkare a jiki. Bala ya ce to ba za ka biya ba, amma da sharaɗin cewa ka kare kan naka ne billati hiya ahsanu, da abin da yake shine mafi kyawu. Mene mafi kyawu? Shine ba yadda za a yi ka ƙwace ka iya tsira sai ka yi wannan abin, sai ka yi, to ba za a ce ka biya ba. Amma zan iya tsira ba tare da na zan iya tsira da kuma kare kaina ba tare da shi na yi lahani ga wannan abun ba. An fahimta? To amma ƙarshe sai na zo na yi abin da yake mafi muni wajen kare kan nawa, to a lokacin za a ce ka biya. An gane mu ƙa'idar? Ko a gane ƙa'idar ba? To shi yasa malam sai ka sharaɗi na ba'da difa'i billati hiya ahsanu, bayan mutum ya kare kansa daga abin da yake shine mafi kyawu. Daga cikin dalilai na wannan ka'ida akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya alladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum, ice wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan ayar ya yi ishara zuwa ga dukkanin wanda ya lalata dukiyar wani. To a wajibi a ka'ida na shari'a shine zai biya shi. Kuma Allah ya ce kada ku ci me dukiyarku ta hanyar da take mara kyau, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, Sai dai idan kasuwanci ne bisa yarjejeniya da amincewar juna shine za a ci. To ka kenan lalata wa mutum kayansa ba ta hanyar da ta dace ba mummuna abu ne. Ta ma ka'ida ta zo ta istisna'i cewa idan mutum ya aikata irin wannan ya zamto abu ne mai cutarwa, babu laifi. Hakanan akwai hadisin al-Imam al-Bukhari da Muslim, hadisi na Imran ibn Husayn, Allah kara masa yadda, yake cewa wani mutum ya tauna dan yatsan wani, wani ya kama dan yatsan wani ya gatsa masa cizo. Shi wanda aka ciza, garin ya ƙwace ya fusge ɗan yatsansa daga bakin wancan, sai ya cire masa haƙoransa. Sai aka ta wajen manzala sallallahu alaihi wasallam, aka kawo, ya kawo ƙara, ya ce gashi ya cire mun haƙora. Da aka kaga a sinnu bi sinnu ko shi ma yana so a cire masa haƙoransa saboda ya zuba masa da haƙora. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya abdu ahadukum kama ya abdu fahla ko kama ya abdu fahlu. Yanzu ɗayanku ya dinga tauna hannun ɗan uwansa irin yadda matashi ko namijin raƙumi yake tauna mutum. Annabi sai ya ce ladiya talaka, ba za a biya ka diya komai ba, haƙoran naka sun tafi me a banza. Me yasa? Saboda shi wannan cizonsa aka yi, kuma garin ya kare kansa ya ƙwaci hannunsa daga bakinsa sai ya zuban masa da haƙora. To sai Annabi ya ce to ba za a biya ka diya ba. Ana ganewa? To wannan ma yana ɗaya daga cikin dalilai na ita wannan ka'ida. Daga cikin abubuwan da za a yi istisna'i dangane da wannan ka'idar ta cewa duk abin da aka lalata ka'ida shine za a biya, amma akwai waɗanda ba za a biya ba a shari'ar musulunci. Idan ka lalata mutum abu za ka biya, shine ka'ida. To ita wannan ka'idar ta cire wasu abubuwan. Daga cikin abubuwan da ta cire shine ka kare kanka da abin da yake mafi kyawu idan wani abun cutarwa ya fuskance ka. Ka kare kanka da abin da yake mafi kyawu idan wani abun cutarwa ya fuskance ka. To dukkanin wanda ya kare kansa idan wani abun cutarwa itin kare shi, to ba zai biya wannan abun ba, ko da kuwa rayuwa ce ko da rai ne. Daga cikin dalilai akan haka akwai hadisin Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, yake cewa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya manzon Allah, ya ce kana ganin idan wani mutum ya zo yana so ya kwatan mun dukiyata, me ya kamata na yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka ba shi dukiyarka. Ya ce ya manzon Allah, kana ganin idan ya ce kuma sai ya yaƙe ni, sai ya kashe ni akan wannan dukiyar fa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ma ka yaƙe shi. Ana ganewa? Yace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya kashe ni fa? Sai ya ce idan ya kashe ka kayi shahada, idan kuma ka kashe shi, Annabi ya ce to shi yana wuta. Ana fahimta? To wanda da za a kaddara wani mugu ya tsallako yana neman ya salwantar da rayuwarsa ko yana neman ya ci mutuncinsa, sai ta bayi zuwa ga a yunƙurin kare kansa ya zamto ba makawa dole ne sai ya kai zuwa ga hallaka wannan, to a shari'a musulunci ba za a ce ya biya ba. Ana ganewa? Babu wata diya a kansa muddin ya zamto ba zai iya kwatar kansa ba sai ta wannan hanya. Saboda a fahimci ka'ida na me ba'da difa'i billati hiya ahsan. Idan ihu ne kadai zai iya sa ka kori mugu ya fita daga gidanka, to ba za ka ɗauko sanda ka ce za ka buga masa mai aka ba. Ana ganewa? Idan kai haka kai ma ba ka yi difa'i da abin da yake mafi kyawu. Idan ya zamto iya dukansa da sanda zai sa ka kwaci kanka, to ba zai ka ɗauko makami na wuƙa ka ce bari ka lima masa ba. Ana ganewa? Saboda ka'ida ta ba'da difa'i billati hiya ahsanu. Allah ya sa mun gane. Abu na biyu Cikin abubuwan da ya halatta mutum idan ya aikata su ba za a ce ya yi zamani ba, ba za a ce ya biya ba, shine idan ya sami izini daga wanda yake shine sahibul mal ko almalik, mamallakin wannan abu. Mutum ne yana da abu, sai baka umarni cewa ka je ka zubar da shi. To duk abin da mai shi ne ya umarni akan aje a zubar ko aje a lalatar ko aje a yi kyautarsa ko a bayar da shi, to daga baya ba zai zo ya ce a biya shi ba, in dai shi ne mamallakin mai wannan abu. Abu na uku cikin abin da ba za a biya ba, ya zamto izini ne kai tsaye aka samu daga mai shari'a, shine Allah subhanahu wata'ala ko kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam. Da abin da aka samu izini cewa Allah ya halatta a lalata shi, Allah subhanahu wata'ala ya halatta a ɓarnatar da shi, a zubar da shi, to idan aka samu irin wannan izinin, to kai tsaye wanda ya je ya yi ba za a ce mai, ba za a ce ya biya ba. Wanda ya salwantar da shi ba za a ce ya biya ba. Kamar yanzu a ce a samu wasu abubuwa a shari'ance cewa an shar'anta cewa duk wanda za a yi masa kaza, ko duk wanda aka kama da irin waɗannan kayayyaki za a zubar da su, za a kwararar da su. To a shari'a idan aka yi wannan ba a biyan irin waɗannan abubuwan. Allah ya sa muna fahimta. Abu na huɗu, idan ya zamto an samu salwantar wani abu daga hannun da take amintacciya, hannun da take yardajjiya, hannun da take ba a tuhumata da ha'inci, ba a tuhumata da cuta, wani amintacce ne aka ba shi abu, ko dai ajiya ko saƙo, sai aka yi rashin sa'a wannan abun ya salwanta a hannunsa, to shi ma wannan ba za a ce mai, ba za a ce ya biya shi. Allah ya sa muna ganewa. Ba za a ce sai ya biya wannan abun ba. Daga cikin waɗanda ba za su biya ba a gurguje, akwai mutumin da ya aikata wani aiki amma sai ya nufaci alkhairi ta fuskar wannan aikin da i, amma kuma sai ya zamto aikin da i ya kai zuwa ga wani ya zo iji ciwo ko wani ya zo wani abin sai salwanta. Misali, mutum ne ya zo ya ga rami a unguwa, sai ga ya kamata a nemo ɓangori duwatsu a zo a zuba a ciki. To ya yabo ɓangori ya zuzzuba a ciki, sai aka yi rashin sa akwai kusa, wani ya zo da mashin ɗinsa yana bi ta kai kawai mai sai ta cakan masa mashin, ko ya zo da mota sai motarsa tayan mota sai ta caka. To wannan shi ma ba zai biya ba, saboda abin da ya nufa menene? Alkhairi ne. Irin wannan shi ma baya cikin waɗanda za su biya. To duk wannan suna cikin istisna'i na ita wannan me, ita wannan ka'idar. Haka nan abin da mutum ya kare kansa da shi ba da zummar zai amfane shi ba, a'a, da zummar ya kiyaye rayuwarsa ne. To shi ma irin wannan mutum idan ya salwantar ba za a biya ba. Misali, yanzu ina ga wani taɓa faɗa a nan irin misalin, yanzu mutane suna tafiya a cikin jirgin ruwa, jirgin ruwa yana tangal-tangal zai faɗi saboda kayan sun masa nauyi, sai wani ya dinga iba yana zubarwa a cikin teku. To nan idan an je mai kayan zai ce a biya shi kayansa, za a biya shi, an fahimta. Amma an yi lodin kaya ko jirgi ne mai hawa-hawa, sai wani kayan ya zamo ya faɗo, sai zai to ya danna mutum, sai mutumin ya ture wannan kayan, sai kayan ya faɗa cikin teku. To a nan ba za a ce ya biya ba. Me yasa? Saboda ya kare rayuwarsa ne, an fahimta. Amma a jirgin ruwa da ya zo ya zubar da wannan kayan zai biya, saboda wataƙila so yake jirgin ruwansa ya tsira, an fahimta. Wataƙila so yake kayansa shi ma mai su kai, sai ya bi kayan wani ya zubar da su, to nan zai biya saboda shi ya amfana. Amma Amma a babi na kare rayuwa kai tsaye ba za a ce biya ba idan ya salwantar da irin wannan. Mun fahimci wannan baitin cewa mutulifin mu'dhihi laysa yadmanu ba'da difa'i billati ya ahsanu. Baiti na gaba mai mala ya ce? Na wa al tufidu kulla fil umumi. Ice me? Ice wa al tufidu kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi. Mala ya shiga wasu baituka na bayani na abubuwan da suke ifadatul umum. Akwai abubuwan da idan an same su to yana nuna gamewa, yana nuni ga shafar dukkanin nau'i na wannan jinsin. Shi na sa sai ce wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi. Ice al alifun da lamun ɗin nan suna ake cewa da su al ma'rifa. Ice tufidul kulla daidai take da kullu, tana fa'idantar da alkullu. Idan aka ce alkulla shine mai duka gaba ɗaya. Idan al ta shiga cikin mai, ta shiga cikin wani abu, to tana fa'idantar da mai kullu. Ma'anarsu ɗaya da kullu, ma'anarsu ɗaya da aljami gaba ɗaya. Sai ce fil jam'i, a cikin asma'ul jam'i wal ifradi da kuma al asma'ul mufrada. Ana ganewa abin da yake jami'i ne da kuma abin da yake mai mufrad ne. Sai ma ya kai mai kal alimi, ice kama a ce al alim. An fahimta? Kaga alim alif da lamun mai ta shiga cikinsa ko? To malam sai ba da wannan misali. To ita wannan baici da malam yayi da yake ishara zuwa ga al, ita nau'i na al akwai nau'ika guda uku na al. Na ɗaya akwai al da suke cewa da ita azza'ida, al azza'ida. Akwai kuma al al'ahadiyya, akwai kuma al aljinsiyya. Ana ganewa? Idan ka ce al azza'ida, ita ce kamar ka ce al-harith, al-harithu suna ne ko? Kamar ka ce al-abbasu. Idan ka ce al-abbas kaga al ta shiga ciki. Idan ka ce al-haris ita ma me al ta shiga ciki ko? To ne shine suka ta al-za'ida. Ita al-za'ida tunda zaka ce haris, muna faɗa ko Harisu, muna cewa me Abbas. To shi suka ce da ita al-za'ida. To ita ba ta fa'idantar da al'umu. Ba za ka ce idan ka ce al-haris ana nufin dukkanin me haris ba. Idan ka ce al-abbas ba ana nufin dukkanin me al-abbas ba. Ita ba haka take fa'idantarwa. Shi sa suke cewa da ita al-za'ida. Akwai kuma al-ahdiyya. Ita al-ahdiyya ita tana bayanin wani abu da ka san shi a baya, wani abu wanda ya gabata. An gaya maka wani abu ka san shi, an fahimta? To sai a zo maka da al-ahadiyya saboda a tunasar da kai wancan abun shine me, shine wanda ake nufi. Kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula. Allah sai ce fa'asa fir'aunu rasula. Kuna fahimta? Kaga Allah ya ce inna arsalna ilaikum rasulan, mun aiko muku da wani manzo, shahidan alaikum, wanda zai mai shaida a kanku. Sai ce kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar da muka aika wa fir'auna manzo.
Kaga Allah ya ce ya aika wa Fir'auna manzo, to sai Allah sai ce fa'asa fir'aunur rasula, sai Fir'auna ya saba wa wancan manzan dai. To irin wannan shine suka tare ta me al'ahadiyya. Daga cikin misalanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu nuru samawati wal ard, ya ce mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, sai ce al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka annaha kawkabun durriyun. To kaga ita Allahu nuru samawati wal ard, sai ce mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahu. Kaga Allah ya faɗi me misbahu. To sai yake tuna mana cewa wannan waccan dai me fitilar, wannan almisbahun ɗin na baya, almisbahu fi me zujaja. Kaga zujaja sai zo me na kira ko, sai sake cewa azzujajatu. Kaga an faɗe ta, sannan kuma daga baya me sai a zo da shi da alif da lamu, saboda ahadiyya ce, wani abu ne da aka faɗe shi a baya, an baka labarinsa ka san shi. To wannan shine suka cewa al'ahadiyya. A wasu lokutan kuma ahadin ba nasiyan ba ne ba, a'a wani ahadi ne wanda yake khayali, ko kuma ahadi ne wanda kwata-kwata ne ya kunu fi zihin, ta a ƙwaƙwalwa ne, ba wai don an yi bayaninsa ba ne a baya ko Allah zai faɗe shi. Kamar faɗin Allah hurimata alaikumul maitatu, kaga sai ce mai hurimata alaikum, sai ce almaitatu, hurimata alaikumul maita, kaga almaitatu kenan. To kaga amma ina aka faɗe ta? Ba faɗe ta a baya ba, amma wannan ahadiyya ne. Amma ahadiyya din a ina take? A cikin azzihin, a ƙwaƙwalwa kawai take, cewa a mataccen abu. To da al wacce take za'ida da al wacce take ahadiyya, waɗannan dukkaninsu ba sa fa'idantar da mai al'umum. A kiyaye, waɗannan ba sa zuwa da ma'ana gaba ɗaya abu, dukkanin abu, wannan ba sa fa'idantar da haka. Nau'i na uku shine al-aljinsiya. Ita kuma al-aljinsiya ɗin ta jinsi ce, ita ce take fa'idantar da mai al'umum, saboda daidai take da alkullu, daidai take da mai jami, gaba ɗayan abu. Wadda daga cikin nau'ikanta ita aljinsiya akwai al wadda take shiga cikin mai jami'i. Kaso na ɗaya akwai mai shiga cikin mai jami'i. Idan ta shiga cikin jami'i, kamar ka ce almu'minuna, kamar ka ce almuslimuna, kamar ka ce mai arrijal. Idan ka ce almuslimuna sunan mai jinsi ne, an fahimta. Idan ka ce almu'minuna shi ma sunan mai jinsi ne. Haka ne ka ce arrijal mazaje, shi ma suna ne na aljins. Haka nan akwai al-dakhila ala asma'il ajnas, al da take shiga cikin sunayen mai jinsi, kamar me, kamar ka ce alma'u, an fahimta. Wannan ta shiga cikin jam'i ne, ita al ta farko. Ka ce almuslimuna musulmai, ka ce almu'minuna mu'minai, ka ce arrijal mazaje. Ta akwai kuma al ɗin karan kanta wacce take shiga cikin mai jinsin kansa, kamar ka ce alma'u, kamar ka ce alkitab, an fahimta, kamar ka ce as-sama, duk wannan suna ne mai na jinsi, an fahimta. To irin wannan ita ma al ce wacce take tufidu al'umum. Nau'i na uku shine al wacce take shiga cikin al-asma al-mufrada. Idan ka ce al-asma'ul mufrada su ne sunayen da suke tilo, kamar faɗin Allah da ya ce as-sariqu, sai ce was-sariqatu, ya ce az-zani, ya ce me az-zaniyatu waz-zani, afwan, ya ce az-zaniyatu waz-zani. A wajen as-sariq ifara da namiji ko, ya ce as-sariqu sai ya ce was-sariqatu, tunda mafi yawanci an fi tunanin sata daga me namiji ko, kuma da wasu malamai suka ambata.
To ita kaga as-sariqu aka ci, kaga alif da lamun ne, amma as-sariqu mufrad ne ko jam? Mufrad ne, abu ɗaya ne. Idan aka ce as-sariq ana nufin barawo, an fahimta. Haka nan idan aka ce az-zaniyatu ana nufin me? Mutum ɗaya. To wannan alif da lamun ɗin da ya shiga cikin sa yana nufin dukkanin wata mazinaciya, yana nufin dukkanin wani ɓarawo, ba wai ɓarawo ɗaya gani, a'a, kowane irin mai ɓarawo. As-sariqu was-sariqatu, az-zaniyatu waz-zani. Allah ya sa muna fahimta. To wannan da muka faɗa, al ad-dakhila ala asma'il jam da take shiga cikin jam'i, da al da take shiga cikin asma'ul jins, da al da take shiga cikin mai mufrad, dukkanin suna fa'idantar da umum. Idan aka same su cewa ana nufin dukkanin abu, dukkanin mai abu, ana nufin alkullu. Daga cikin dalilai da malamai suka ce al tana fa'idantar da umumi idan ta shiga, suka ce abu na ɗaya shine ya inganta a yi istisna'i daga me? Daga wannan ɗin al'ismul mufrad ko al'ismul jins ɗin, ya halatta a yi istisna'insa, ya halatta a yi togaciya a kansa. Mene togaciya? Shi ne a keɓance wani ɓangare. Gashi sunan jinsi aka faɗa, da Allah ya ce me? Wal asr, sai ce innal insana. Mene insana? Mutane ko mutum? Mutum. Sunan menene? Sunan mufrad ne, amma sunan mene? Sunan jinsi ne. Idan ka ce mutum, Allah sai ce wal asr innal insana, lallai mutum, lafi khusrin, yana cikin me? Hasara. To amma Allah sai mutum ya ce, amma sai ce illal ladhina amanu, in banda wanda suka yi mai imani. Amma kaga da Allah ce ai mutum kawai, a mutum ɗin da ya faɗa sai ya ce yana cikin hasara, sai kuma Allah ya ce in banda wanda suka yi imani suka aiki na gari, su ne wanda ba su ga cikin mai hasarar ba. Kenan kaga shi wannan ismul jins da Allah ya ce innal insanan yana nuni dukkanin mai mutane kenan. Allah ya sa muna ganewa. Shi suka ce daga cikin dalilai, kaga da Allah ya ce mutum yana yayi hasara, sai Allah ya yi istisna'i, sai ya cire wasu waɗanda ba su yi hasarar ba, sun yi imani, sun yi aiki na gari, su to ba sa cikin ragowar waɗanda suka yi asara ɗin. Daga cikin dalilansu suka ce saboda ya halatta a siffanta shi da jam'i, a siffanta shi da jam'i. Me dalilinsu? Suka ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa awi tiflil ladhina lam yazharu ala auratin nisa. Allah sai ya ce awi tifl, ko kuma me? Yaro, shi ne tifl ko? Amma sai amfani da allazina. Tifl mufrad ne, mutum da yaro ɗaya kenan, shine at-tiflu. Amma kuma idan a ka'ida ne sai a ce me? Awi tiflu allazi, ko kuma yaron da. Amma sai aka zo da me? Allazina. Shi kuma allazina ismun me? Min asma'il mausul, mausul ne ko? Al-asma al-mausula. To kaga kenan allazina ba ta mutum ɗaya bace ba, allazina ta mutane me? Ta mutane da yawa ce. Amma Allah subhanahu ta'ala sai aka ambaci mutum ɗaya, sannan kuma daga bisani sai aka zo aka kawo abin da yake nuni ga mutane wanda suke masu yawa. Allah ya sa muna fahimta. Daga cikin abin da malamai suka gina ƙarƙashin wannan ka'ida ɗin cewa asali a kasuwanci shine halacci. Duk kasuwanci asali a kansa shine mai halacci, saboda Allah ya ce wa halallahu al-bai'a Harrama riba. Kaga albai'a suna ne na me? Na jinsi. An fahimta? Allah ya halatta me? Kasuwanci. Suka ce to al'aslu fil bai'i alhillu, asali a kasuwanci halacci ne, sai abin da shari'a ta haramta. Allah ya sa mun fahimta. To wannan na ɗaya daga cikin abin da za mu fa'idanci da me? Al'umum. A taƙaice mun faɗa kan cewa ta kasu zuwa kaso uku ko? Ita akwai al take za'ida, akwai al al'adiyya, akwai al aljinsiyya. An fahimta? Sannan mun yi ishara akan cewa akwai al da take shiga cikin mai aljam, akwai al take shiga asma'ul jins, akwai al take shiga cikin mai al-ismul mufrad ko? Sannan daga cikin dalilai da yake halatta ai amfani da ita, na ɗaya mai sihatul istisna, ya zamto an yi istisna'inta. An fahimta? Na biyu, siffanta shi da abin da yake mai abin da yake jam'i ne. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Baiti na gaba malam ya ce wannakiratu fi siyaqin nafi tutil umuma aw siyaqin nahyi. Malam ya ce wannakiratu, haka nan nakira, fi siyaqin nafi, a siyaqi na annafi, siyaqi na korewa, shi na ke cewa la nafiya. An fahimta? Tutil umuma, ita ma tana nuni ga gamewa, ma'anarta me? Alkullu. An fahimta? Aw siyaqin nahyi, haka nan la da ta zo a siyaqi na nahayi, la nahiya kenan. Muna da la nafiya, muna da la nahiya. Mala ya ce to la nafiya da ta zo a siyaqi na korewa da kuma afwan nakira, afwan nakira da ta zo a siyaƙi na la annafiya ko siyaƙi na annahiya tana fa'idantar da mai al'umum. Allah ya sa mun gane. Wadda ita annakiratu malamai suna kasa ta zuwa kaso guda biyu. Kaso na ɗaya, nakira wacce za ta zo a bayan tabbatar da wani abu, allati ta'ati ba'da al-ithbat. Idan ta zo ba'da al-ithbat to ba ta fa'idantar da umumi, sai dai idan ta zo a siyaki na al-imtinan. Akwai abin da a larabci ake cewa shi mai al-imtinan. Mene al-imtinan? Shine baye-baye, kyauta. Allah ya lissafo wasu abubuwa da ya tanada na kyaututtuka da zai yi ga bayi a aljanna. To idan ta zo a irin wannan tana fa'idantar da umumi, amma idan ba nan ta zo ba me ba ta fa'idantar da al'umum. Bakan ba da misali a cikin kafara ta az-zihar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا. فتحرير رقبة، رقبة mecece a nan? Na kira ce ko? Wataƙila wasu ba su minci na kira ba. Idan aka ce na kira shine abin da ba shi da alifun da lamu. Ma'arifa shine wancan na baya da muka gama, wanda yake da alifun da lamun a farkonsa. Na kira kalma da ta zo wacce mai babu alifun da lamun a tare da ita, ita ke cewa na kira. To da Allah ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriqu raqabatin min qabli an yatamassa, wannan kafara ta mai az-zihar ko? Ice fatahriqu raqabatin. Idan aka ce az-zihar shine mutum ya kwatanta iyalinsa da me? Da wata wacce take mahakama a wajensa, ba sai mahaifiyarsa ba. Jikinki a wajena, jikinki a wajensa kamar jikin wa? Kamar jikin ƙanwarsa ce. Jikinki a wajena kamar jikin mahaifiyarsa ne. Ana gane wani shi ake cewa zihar. Ya ce shi kenan ya haramta matarsa, ba zai kusance ta ba. To Allah da yake bayanin Kafara, hukuncin da yake kan wannan, idan yana so ya koma zuwa ga iyalinsa, sai lissafo, sai ke cewa to idan kuma ya je ya mu'amala da matar tasa a bayan ya faɗi wannan zancen, to kafararsa shine mai shine fatahriru raqabati, shine sai ya yanta wuyaye. Allah ce raqabati. Mene raqaba? Wuyaye, bai bawa. Kaga a ciki zai iya zama bawa mace ko bawa mai namiji, zai iya zama babba ko mai ko ƙarami, zai iya zama lafiyayyen bawa ko kuma mai mara lafiya, ko tsoho ko yaro. Da kyau duk sunan. Saboda me ake wannan maganar? Saboda ana magana ne na kira ne, shi bai zo da alifin da lamun ba, ya zama na kira. An fahimta? To irin wannan na kira ɗin ai ba ana nufin dukkanin waɗannan abubuwan me zai fitar ba. An gane kuwa? Ko a fahimta ba? Yanzu da Allah ya ce fatahriru raqabati, ana nufin idan aka ce yan tauyaye kenan zai ɗauko tsohon bawa da matashin bawa da baiwa mace da bawa namiji da lafiyayyen bawa da mara lafiyan bawa ya haɗa diya bayan. Ana ganewa? Amma abin da ake nufi ɗaya daga ciki. Shi yasa aka ce to ita a nan ba tana nufin mai kullu ba duka, ba ma nasu ɗaya da alifin da lamun wancan ba. An fahimta? A nan idan ta zo a irin wannan ba ta fa'idantar da duka, domin abu ɗaya ne ake so mai ya ɗauka ya bayar. Allah ya sa mun gane. To ita wannan yagwa ita ake cewa annakiratu ba'dal ithbati, nakira da take zuwa bayan tabbatar da me wani hukunci ko wani abu. Allah ya sa muna ganewa. Amma muka ce idan ta zamto nakira ce amma ta zo a jawabi na irin baiwa da Allah zai wa mutum, baye-baye abubuwan da Allah zai ba wa bawa a aljanna, alkhairan da Allah ya tanadar wa mutum, to tana nufin dukkanin nau'i na wannan abu. Ana ganewa? Da Allah ya ce fihi ma fakihatun wa nakhlun wa rumman, to kana nufin ɗaya za a bashi? Fakiha ɗaya, nakhlun ɗaya, rumman ɗaya. To a nan ba ta fa'idantar da irin wancan fatahare wa raka ba, suna da bambanci. Shi sa suka ce idan ta zo a jawabin kyauta da Allah zai wa mutum, to kowane iri kana da zaɓi ka same shi. Ana ganewa? Allah zai iya haɗa ma dukkaninsu ya baka. Saɓanin ita waccan da aka ce fatahari wa raqabatin ɗaya ne kawai. Shi kuma wannan fiye ma fakiyatun da Allah ya ce wa nakhlun wa rumman, ana nufin gaba ɗaya. An gane bambancin? Yadda za a gane ta shine ta zo a bayan a jawabi na kyauta ta Allah subhanahu ta'ala, shine suke ce al-imtinan. Ko da Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasula. To almannu kenan, shine ake ce al-imtinan, baiwa da Allah yi, kyauta da Allah iya mutum. Allah ya sa muna ganewa. Nau'i na biyu shine nakira za ta zo a ba da bayan nafiyu ko ta zo bayan mai annahyu. To nakira da za ta zo ta zama to la nafiya ce, za mu yi bayani kan la nafiya, ko ta zo bayan la nahiya. An gane? Da ƙarin ma wacce za ta zo mai ba'da istifham, bayan istifhami, abin da yake na tambaya, ko ta zo a matsayin sharaɗi. An gane? Ta zo a matsayin sharaɗi da wacce ke la nafiya, da wacce take nahiya, da wacce take cikin ismul istifham, Da wacce take zuwa a matsayin sharaɗi, duka waɗannan tufidul umum, tana fa'idantar da abin da ake nufi da al'umu. Misali na la nafiya, ta da fahimci mai ce la nafiya, da Allah ya ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Kaga wannan Allah ya kore yawma la tamliku, sai ce me? Nafsun li nafsin, sai ce me? Shay'an. Kaga nafsun ta farko na kira ce, babu alifin da lamun ko ba a ce an nafsu ba. Li nafsin shi ma me? Na kira ce don babu alif da lamun. Sai kuma shay'an shi ma me? Na kira ne. To wannan ta zo a bayan la nafiya da ta kore, domin Allah cewa yi yawma la tamliku nafsun, ranar da wata rai ba ta da iko, li nafsin ga wata rai, shay'an da wani abu, ba wata rai da za ta amfanar da wata rai mai wani abu. Kaga Allah ya kore cewa rai ba za ta amfani mai wata rai ba. To shine sai aka ce wannan nafsun ta farko tana nufin kowace iri, dukkanin wata rai. Li nafsin tana nufin kowace iri, shay'an ana nufin komai kankanta abu, kowane irin abu ne, ba wani wanda zai amfanar da wani wani abu komai kankantarsa kuma kowane iri ne. Allah ya sa muna gane. To wannan tana nufin mai ifadatu al'umum idan mun fahimta. Daga cikin misalanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, alhajju ashhurun faman farada fihinna alhajja, sai ce fala rafatha, ɗaya kenan, wala fusuka, ice wala jidala fil hajji. Kaga la ɗin nan da ya ce fala rafatha, babu rafathu, wala fusuka, wala jidala, ana nufin duk wani nau'in rafasu Allah ya hana, duk wani nau'in fusuku Allah ya hana, duk wani nau'in jidal Allah ya hana sha ina a hajji. Ana ganewa, ba za ka so ka ce a'a ai kaza na jidali ya halatta, kaza na fasikanci ya halatta, kaza na rafasu ya shashen magana mummunan zance ya halatta, duk babu shi. Allah ya ce kada ku yi. Da haka wannan mami tufidu al'umu. Misali na la wacce take nahiya, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wala tad'u ma'allahi ilahan akhara la ilaha illa huwa, sai ce kullu shay'in halikun illa wajha lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Da Allah ya ce wala tad'u, waccan korewa ta yi, wannan kuma sai aka ce mai la nahiya, hanawa take yi. Wala tad'u ma'allahi, sai ce mai ilahan, ilahan na kira ne, kowane irin abin kira ne, kowaye shi ko menene shi, kada ka haɗa shi da wa? Da Allah. Shi ne ma'anar zancen. Shi sa suke tare ta mai al'umum, ta gama komai, dode ne shi, mutum ne shi, mala'ika ne shi, dutse ne, dabba ce, tsuntsu ne, ko menene shi, Allah ya ce kada ka haɗa shi da shi. Wala tad'u ma Allah ilahan akhara, nan ma sai ce mai la ilaha illahu kullu shay'in halikun illa wajahu. Nan ma kaga akwai su da yawa ko wanda suke duka na kira ne. Daga cikin misalai na ashart shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab. Sai Allah ya ce me? Mai ya'mal su'an yujza bihi. Kaga wannan sharadi ne, man ya'mal su'an, Allah ya ce wanda ya aikata mummuna. Wannan shine ake cewa mai sharadi. Mene jawabu sharadin? Shine yujza bihi.
Allah ya ce za a saka masa da shi. Ana gane magana kuwa? Kaga Allah ya sanya sharaɗi cewa mai ya'mal su'an shine sharaɗin. Su'an menene wannan? Na kira ne ko? Yana nufin kowane irin mummunan abu mutum ya aikata, ba sai kaza sai kaza ba, duk wani mummunan abu Allah sai ya ce yujza bihi. Shi yasa suka ce ismu sharɗi yana fa'idantar da gaba ɗaya duka abu. So da ya ce mai ya'mal su'an yujza bihi. Ana ganewa. Hakanan akwai al-istifham, kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, a ilahun ma'allah. Ka wani tambaya ce, yanzu akwai wani abun bauta da za a haɗa shi da Allah? An gane? Akwai wani ka bauta wa Allah ka raba bautarka yau kai masa gobe kai wa Allah? Akwai wani inji Allah? Yana nufin me? Kowane iri a ilahun, domin ainihin kalmar me ilahu ne ko? Amma Allah sai zo da harafi na me istifham, sai ce a ilahun. Ilahu yana nufin me? Abun bauta. Ice yanzu akwai wani abun bauta da ya kamata haɗa shi da Allah, a haɗa shi da ni? Kaga da yake na kira ne. To irin waɗannan duka suna fa'idantar da abin da yake mai al'umu. Idan an fahimta a taƙaice cewa daga cikin akwai annakira wacce take zuwa ba'da la nafiya, da wacce ke zuwa bayan la nahiya ko, da kuma ismu sharɗi da kuma mai alistifham. To idan aka samu irin waɗannan banda waɗancan wanda muka ambata cewa na kira da take zuwa ba'da mai al-ithbat ba ta cikin mai la tufidul umum, sai wacce kawai take zuwa mai domin imtinani, domin bayani na kyauta na baye-baye da Allah subhanahu wata'ala yake yi gabawa. Daga cikin abin da suke faɗa cewa akwai abin da yake ƙarfafar dilala da ita korewa ɗin da kuma hanawa, musamman idan ta zo a gurare kamar haka tare su biyun nan.